بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله.
Ubangiji maɗaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, tilka ayatullahi natluha alaika bil haqq. Abin da ya zo cikin wannan sura da kuma abin da ya zo cikin Ƙur'ani duka ayoyin Allah ne, ana saukar masa da su, mala'ika yana tilawarsu da su bisa gaskiya. Wa innaka laminal mursalin, kai kana daga cikin manzanni da Allah ya zaɓo su kuma ya aiko su ga mutane. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗancan annabawa waɗanda an ba su manzanci sun zama manzanni, adadinsu kamar 310, wata riwaya ko 15, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta cikin hadisin Abu Darda'i. To, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Ubangiji yana cewa manzanni waɗanda Allah ya aiko sun ya fifita wasu da akan wasu, ko kuma ya fifita wasu da wasu ayoyi ko wasu sifofi. Mutum biyu ne daga cikin mutanen Madina, wani Bayahude ya yi faɗa da wani sahabi musulmi, sai sun yayayya da kafin su yi faɗa. Sai shi Bayahude yake ya rantse da Allah da ya fifita Musa akan dukkan halittai, dukkan halitta. To sai shi sahabi yake masa, ah, ya fifita shi akan dukkan halitta har akan Annabi Muhammadu, shi akan kan kowa da kowa. Shine ya mare shi. To da ya mare shi, shi ya kasa mai da abin nan wannan mari, sai ya kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wato kar ku fifita ni akan annabawa, kar ku fifita ni akan Musa. Idan mutane sun suma bayan an haɗa an tara su a ranar ƙiyama a gaban Ubangiji, idan an yi suma, an suma an faɗi, farkon wanda zai tashi ni ne. In na tashi ko zan samu Musa yana riƙe da wato abin nan da abin nan sa'an al'arshi, hannun al'arshi, ko kuma dai abin nan fila na al'arshi yana riƙe da shi. Ban sani ba, wato ya riga ni tashi ko an wato ko kuma an yafe shi saboda suman da ya yi lokacin da aka ɗaga Tur a kansu a zamaninsa. Ban san dai meye dalilin da ya sa na same shi ya tashi. Saboda haka kar ku fifita ni akan sauran annabawa. To amma wannan an shafe shi, Annabi ya faɗa wannan saboda dai don nuna mutane mutum ya yi tawali'u.
Kar mutum ya ɗaga kansa ko kuma dai ya girmama kanshi. Amma bisa gaskiya, ai Allah Ubangiji ya yi wa Annabi Muhammadu abin da bai yi wa sauran annabawa ba. Da ba domin Ƙur'ani ba, ba domin zuwan Annabi Muhammadu ba, dukkan annabawa ma ba mu san komai nasu labari ba. Ba mu samu wani abu. Duk littattafan da ake da su, waɗanda suna nan littattafai ne waɗanda an caccanza su, an sake abin da yake cikinsu, ba za ka san menene gaskiya a ciki ko menene ƙarya ba. Saboda haka, wanda ya zo ya ɗaukaka annabawa duka, ya ɗaukaka addinin Allah, ya ɗaukaka lamarin Ubangiji, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kowa darajarsa gwargwadon aikinsa. Saboda haka Ubangiji yana ce ya fifita tsakaninsu su waɗannan manzanni. Minhum man kallama Allah, wani a cikinsu, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah. Cikinsu akwai wanda an fifita shi ko an keɓe shi da zance da Ubangiji, shine Musa alaihi salam, wanda ya zama shine kalimullahi. To Allah ya fifita shi da wannan, ya keɓe shi da wannan, ya ɗaukaka shi da wannan. Wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma ya ɗaukaka wasu daraja. Lokacin da Allah ya yi Isra'i da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa zuwa sama, lokacin da ya je saman farko ya samu Adam alaihi salam a cikinta, yadda ya ɗaukaka shi kenan. Da ya je sama na biyu ya samu Isa da Yahya, su kuma inda an kai su kenan. Da ya je na uku ya samu Sayyidina Yusuf a wurin. Da ya je na huɗu ya samu Idris. Da ya je na biyar ya samu Sayyidina Harun. Da ya je na shida ya samu Sayyidina Musa. Da ya je na bakwai ya samu Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Kowane ɗaya yanda aka ajiye shi a sama ɗin nan, yanda aka ba shi daraja a sama, gwargwadon abin da aka ɗaukaka shi kenan da shi. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba har ya kai Sidratul Muntaha, ya wuce kuma Jibril yana tare da shi har aka je inda Jibril yake masa, da na yanzu inda kana tsaye nan ba zan iya isa ba, saboda haka ci gaba da abunka, Allah yana shiryar da kai har ka je inda za a kai ka. Domin da na kai inda ka tsaya nan da na ƙone, saboda haka ba zai yiwu in je inda kana tsayen nan ba, saboda ka ci gaba da lamarin ka kai. To haka Allah ya ɗaukaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a kan dukkan annabawa. Sannan aka faralta a kansa, aka faralta mishi salloli guda 50, aka yafe masa sun zama guda biyar, ya dawo da su, kuma ya fara yi a Makka raka'a biyu biyu, har aka zo Madina kuma aka cika, wato azahar da la'asar da isha sun zama fudu fudu, magriba uku, da sallan safe kuma raka'a biyu. Haka dai abun kuma ya dawwama a cikin tafiya, kuma za a koma kan asali a yi raka'a biyu biyu. To, wa rafa'a ba'dahum darajat.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Kuma mun Isa kuma mun bambanta shi, mun keɓe shi da cewa an saukar masa da Linjila wanda aka bayyana mishi a ciki dukkan hukunce-hukunce da sun zo a cikin Attaura, ko kuma sun zo a cikin Zabura, ko kuma cikin suhuf na Ibrahim, ko kuma alwah na Musa. Duk abin da aka yi wa annabawa ɗin an bayyana masa a can wannan. Kuma Allah Ubangiji ya haɗa shi da Jibrila duk inda ya shiga, wato Jibril shi ke gaba ya nuna masa hanya kuma ya bayyana masa abin da Allah yana so ya yi. Haka Allah ya fifita shi da wannan, wato da ayoyi bayyanannu, mu'jizozi iri-iri na raya matattu da dai sauransu. Haka kuma Allah Ubangiji ya haɗa shi da Jibrila, duk lokacin da aka tambaye shi wani abu, to Jibril zai nuna masa amsan da ya kamata ya bayar, kuma yana ba da amsa.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Da Allah ba domin Allah ne ya riga ya zartar da hukuncinsa ba, ai waɗanda suke bayan su da bayan ayoyin nan bayyanannu sun zo musu, da ba su yi faɗa, wato da ba su yi wani jidali ko kuma sun yi saɓani ba.
ولكن اختلفوا.
Sai dai sun saba tsakaninsu bayan ma sun gane abin da ya zo cikin littattafai waɗanda suka gabata, sun gane abin da Allah ya faɗa, kuma sun gane umarninsa sarai. Amma duk da haka, da Allah ya nufo su da sai sun yi saɓanin, sun yi saɓani sosai a cikin lamarin addininsu da kuma game da annabawansu. Har ma har yau Yahudawa abin da suke faɗa da Maryam, game da Maryam uwar Annabi Isa, ba za ka iya ka faɗa ba. Haka nan kuma ra'ayinsu game da Annabi Isa.
فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
Saboda wannan saɓani sun rarrabu, wato sashensu sun yi imani, wasu sun yi imani kamar Abdullahi bin Salam ya yi imani, har yanzu ya yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man kafar, sashensu kuma sun kafirta, sun kafirce kuma sun mutu akan kafirci.
ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Da Allah bai nufo su da wannan ba, da ba su yi faɗa ba.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Sai dai Allah yana yin abin da ya ga dama ko kuma abin da ya nufa. Dama abin da ya riga ya zartar ya rubuta musu haka, su yi saɓani, su yi faɗa har su mutu akan wasu su yi imani, wasu su kafirce har su mutu akan haka.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku yi ciyarwa daga abin da mun arzuta ku da shi, min qabli an yatiya yawmun, tun gabanin wata rana, shine ranar kiyama bai zo ba. Ranan nan la bai'un fihi, mutum ba zai iya ya yi saye da sayarwa ko kuma ya fanshi kanshi da wani abu ba, ma'ana ya sayi kanshi da kuɗi ba, babu, ba abin da za ka biya a barka. Wala khullatun, babu wata abota da za ta amfane ka a ranan ka ce wane abokina ne, bari in tambaye shi taimake ni, babu a wancan rana. Wala shafa'a, babu wata ceto kuma da za ka iya ka samu gun wani mutum a wancan ranar, sai dai idan Allah ya so ya yarda da wannan.
والكافرون هم الظالمون.
To kafirai dai su ne suka zalunci kansu. An aiko musu da annabawa, an saukar musu da littattafai, annabawan sun yi musu bayani sarai, suka gane kuma abun, amma duk da haka sun tsaya akan kafirci, sun ƙi su musulunta, sun ƙi su bi abin da annabawa sun zo da shi, saboda su ne azzalumai. Su ne, to kafirai su ne azzalumai. Da Allah ya canza aya ya ce wazzalimuna humul kafirun, to ai da abun ya zama kuma da wahala, ba wanda zai kuɓuta, domin ba wanda ya zalunci, wanda bai zalunci kansa ba.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu, Allah Ubangiji, la ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Alhayyul qayyum shine rayayye tsayayye ga kowa da kowa. Ya shirya maka duk abin da za ka samu a duniya da kuma abin da zai same ka, kuma baka da mafita daga cikin abin da aka rubuta maka, sai dai ka koma gare shi ka roƙe shi, shine zai sauwaƙe maka lamari. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato bacci, gyangyaɗi ba zai kama shi ba, balle bacci. Baya, wato baya rafkanwa, babu gajiya tare da shi, babu kuma bacci gare shi. Sayyidina Musa alaihi salam ya tambayi mala'iku, shin Allah baya bacci ko yana bacci? Aka ce suka gaya wa Ubangiji, Ubangiji ya ce musu, to shikenan, ku ba shi kwalabe biyu, wato kwalba biyu, ya riƙe, ya zauna da shi ya gani. To aka ce masa, kar ka yi bacci, ka riƙe wannan sai lokacin da aka yi maka magana. Ya riƙe waɗannan kwalabe, ya yi gyangyaɗi su zo su haɗu. Aka ce su zo su haɗu, in sun yi kak yaƙi sai ya tashi. To haka dai a ƙarshe baccin ya ɗauke shi sosai, suka haɗu suka fashe. To sai aka ce masa, Allah yana riƙe da sammai guda bakwai da ƙasashe guda bakwai da halittan da yake cikin tekuna da koguna da ruwa da abin da yana sarari duka, duk yana hannun shi.
Da yana bacci ko yana gangadi, ai da ba a samu wani abu yana nan yadda yake ba. Saboda haka babu ma tambaya, Allah baya bacci, baya gangadi, balle ya yi bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wannan Ayatul Kursi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce sayyidatu ayatul Qur'an. Ubay ibn Ka'ab ya tambaye shi menene ayan da ta fi girma a cikin ayoyin Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi amsa ba. Yana nan, yana nan, sai ce ko ya ce masa, kai kana zato wane ne ta? Sai ya karanta masa wannan aya cikin Suratul Baqara. Yace to ita ce tozon ayoyin Suratul Baqara, kuma ita ce Allah fifita akan ayoyin Qur'ani duka. Ita wannan Ayatul Kursi wato mafaka ne ga duk wanda ya riƙe ta.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Shine mamallakin duk abin da yake sammai da ƙasa duk gaba ɗaya. Shine ya halicce su, su bayinsa ne, mallakarsa ne, kuma halittansa ne.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Babu mai yin ceto daga cikin mala'iku ko annabawa da manzanni ko mutane a can wurinsa sai da izinin shi, sai wanda ya ba shi izinin ya yi ceto, to zai yi ceto. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bayan dai an tara dukkan halitta suna jiran a raba gardama ko kuma a yi musu shari'a, ba a yi ba, har ma kowa gumi ya haɗiye shi tun daga ƙafafu har izuwa baki, har izuwa wani ma ya haɗiye shi gaba ɗaya. Ana jiran lokacin da zabin nan, sai aka aje Adam ya yi uzuri kan abin da an ce masa kar ya ci itacen nan ya taɓa. A zo wa Nuhu ya ce ai shi ma ya yi kaza, ya zo ma Annabi Ibrahim da sauran duk dai har a zo Isa, duka dai ba za su samu amsar da ba za su samu bukatansu ba, sai dai su koma gun Annabi Muhammadu. Sai ya ce ana da hani ne, dama an shirya ni saboda in buɗe muku ƙofar shafa'a. Sai ya zo ya yi sujada a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sai ya ce masa ka ɗaga kanka kuma ka faɗi a ji, za a ji abin da za ka faɗa. To Allah sai ya ba shi izinin yin ceto. Farkon ceton farko kenan, a buɗe wato yi wa mutane hisabi, sannan kuma a ce masa ka ɗibi al'ummarka ka je ka shigar da su aljanna. Sai ya je, shi ne gabanin dukkan annabawa, al'ummarsa ita ce na ƙarshe, amma wajen shiga aljanna kuwa ita ce na farko. Haka Allah zai fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka shi gobe a lahira. Yashfa'u indahu illa bi izni.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya san duk abin da suka gabatar da abin da sun jinkirta, duk abin da ke gabansu da bayansu duk ya sani Allah Ubangiji, zahirinsu da baɗininsu duka shi Allah ya sani.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
To ba za su san, wato iliminsu ba zai kewaye da komai ba, ba za su san komai ba sai abin da gwargwadon abin da shi ya yarda ya so ya yarda da shi gare su, sai su san shi. Amma sauran abubuwa ba za su sani ba. Kafin a halicci duniya, kafin a halicce su, abin da zai same su bayan sun mutu, bayan sun je can lahira, to duk wannan gaibi ne, ba mai sanin hakikaninsa sai Allah. Shi ne yana sanar da wanda ya so ya yarda da shi cikin bayinsa annabawa da manzanni da kuma wasu salihai, ya sanar da su wani abu daga cikin abin da suke so su sani, gwargwadon abin da shi ya so ya yarda da shi.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wasi'a kursiyu samawati wal kursiyinsa ya ishi sammai, wato ya fi nauyi, ya fi faɗi sammai da ƙasa duka, ƙasashe bakwai duka ya fi su. In ka gwada dai kamar zobe ne ka jefa shi a cikin sahara, wato abu ne ƙanƙani ba za a gane ba. Sammai da ƙasa in an sa ajiye su cikin kursi, wato ba su wuce zobe ka jefa shi a cikin sahara ba, ba za a gane su, sun kankanta. Kursi kuma da abin da ya kunsa duka in an sa cikin al'arshu bai kai wannan ba ma, shi ma bai wuce wannan abin da aka faɗa ba.
ولا يؤوده حفظهما.
Baya rinjaye shi, wato kiyaye su, ba zai yi mishi nauyi ba ya kiyaye sammai da ƙasa da abin da suka kunsa ba. Da ikonsa yana kiyaye su, waɗannan abubuwa duk yana riƙe da su, babu abin da zai faɗi, ba abin da zai karye, kamar yadda kwalaben nan sun karye a hannun Musa alaihi salam.
وهو العلي العظيم.
Shi ne maɗaukaki mai girma, ba abin da zai gagare shi, baya mantuwa, baya gajiya.
لا إكراه في الدين.
To akwai wani ba'ansare, akwai 'ya'yansa guda biyu sun haɗu da kafin a kori wato Kiristoci da Yahudawa daga cikin Madina, wato kafin a kori da Yahudawa. To akwai Kiristocin da suna daga Yaman suna zuwa, daga Sham suna zuwa, wato daga Baitul Maqdis suna zuwa Madina su zauna da mutane. To 'ya'yansa biyu sun shiga Christianity. To da annabi ya zo da musulunci, sai ya yi ƙoƙarin ya cire su ƙarfi da ya tilasta musu ya su bar Christianity su koma kan musulunci. To shine Allah Ubangiji da ya zo ya gaya wa annabi, annabi ya yi shiru, sai Allah ya saukar da wannan aya, la ikraha fid din, babu tilastawa cikin addini. Saboda haka kar ka fitar da su daga addinin da suka shiga, bar su, idan sun zaɓi musulunci sai su dawo musulunci, amma in ka tilasta musu sai su zama munafukai. Saboda haka kar ka yi haka. To amma wannan aya an shafe ta da ayatu saifi, da inda aka ce dukkan su dai a kira su zuwa addinin musulunci, kuma a yaƙe su idan sun fara yaƙi, idan sun ƙi su musulunta, sun zaɓi yaƙi, to a yaƙe su. To ayan nan na suratu Bara'a ta shafe wannan la ikraha fi din ɗin nan. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, gaskiya bayyana daga bata. Saboda haka wanda ya zaɓi addini sai a bar shi yayi addininsa, wanda ya zaɓi wani addini ya bar shi kan addinin da ya zaɓa, wanda kuma Allah ya mishi, ya bashi basira, zai gane addinin musulunci da gaskiyansa, sai ya dawo akan musulunci, sai a karɓe shi.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Duk wanda da ya kafirce da gumaka da shaidan, ya ƙi bin su, ya zaɓi bin Allah kuma ya musulunta ya bi Allah.
فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Lalle wannan ya riƙi igiya mai ƙarfi wanda ba ta yankewa, wato ma'ana addinin musulunci kenan da hukunce-hukuncensa. Duk dai wanda ya zaɓi addinin musulunci, ya musulunta, ya yi imani da abin da Allah ya ce a yi imani da shi, to lalle ya riƙi igiyar Allah wadda ba ta yankewa. Lalle hanyar shi nan za ta kai shi ga Allah.
والله سميع عليم.
Allah ko majiyi ne ga duk abin da kuke ciki, kuke faɗa, kuma masani shi ne masani duk abin da kuke ciki.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allahu waliyul lazina amanu. Allah shi ne mataimaki, majibincin waɗanda suka yi imani. Allahu waliyul lazina amanu. Allah shi ne mataimakin waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, yana fitar da su da ikonsa da yardarsa, yana fitar da su daga dufun kafirci da shirka zuwa wato hasken imani da tauhidi.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت.
Kafirai kuwa majibintan lamarinsu da kuma waliyansu, mataimakansu, su ne wato shaidanu ko kuma shaidan, gumaka da shaidan su ne dai mataimakansu, su ne abokan zamansu, su ne dai masu jansu.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Suna fitar su, suna ja su, su fitar su daga hasken imani zuwa kafirci, dufun kafirci.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗancan su ne ma'abota wuta gobe a lahira, su kafiran da suna barin tauhidi su koma akan shirka, ko kuma su bar Allah su koma kan bauta ma gumaka, ko kuma su bi lamarin shaidan. Hum fiha Khalid, su ne ma'abota wuta, madawwama ne a cikin wutan.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم.
Kaga labarin wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim, wato Namrudu kenan, ya yi jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, ya jayayya da shi akan ubangijinsa, wato ya nuna shine Ubangiji, ba Allah shine Ubangiji ba, kuma ya kamata Annabi Ibrahim ya bi shi.
أن آتاه الله الملك.
Saboda Allah ya bashi mulki, don ya ga mulkin duniyan nan da ya samu ya sa zai nuna wato ubangijintakansa akan dukkan halitta, shine ubangijin mutane.
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Ya tambaye shi, wane ne Ubangijinka kai Ibrahim? Don mutane suna bi na suna bauta mini, kai ne kana daga kai kana nuna waye Ubangijinka ne? Qala
قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Yace Ubangiji na shine wanda yana rayawa, ya rayarwa kuma yana matar da wanda ya so ya matar da shi da nufi da irada, ba wai ya taba da hannu ko ya doki ko kuma ya ce kaza da ya yi magana ba, a'a, kurum in ya nufa abun sai ya auku. Shi bai gane wannan ba. Ya ce
قال أنا أحيي وأميت.
Ni ma ina iya yin wannan, ina mutum biyu a kawo su in yi musu hukunci, duk hukunci ya kashe su, amma sai in raya ɗayan ce ka je ka zauna gidanka, ɗayan kuma in kashe. Ni ma ina iya yin wannan.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب.
Ya ce masa, eh, gaskiya ne, kana iya yin wannan, amma kuma Ubangiji na ɗin da nake bauta mishi, wanda ina ce shi ne mahaliccin kowa da kowa har da kai, shi ne wanda yana zuwa kullum safiya, wato yana zuwa da rana daga gabas. To tun da kai ne shi, to ka dawo mana da ranar tun daga yamma, bari ta fita daga yamma ba daga gabas ba.
فبهت الذي كفر.
To kafirin sai a nan ya tsaya, ya zuciyarsa ya tsinke, ya rasa abin da zai yi, wato hujjarsa ta ƙare. Ya san dai lalle Ibrahim yana kan gaskiya, sai dai baya son dai abun, baya so ya bi gaskiya.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da waɗanda ya nufo su da zalunci, wato za su mutu akan kafirci. Baya nufin, baya shiryar da su, dama ya bar su akan wannan.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
To shi wannan kafiri Namruzu, bayan ya yi wannan, ya ce wa Annabi Ibrahim, ai abin da za mu yi dole sai mun sadu da Ubangiji nan mun yi faɗa da shi. Ya ce masa, to shikenan, ka shirya rundunoninka. Aka shirya, ya shirya rundunoninsa, ya ce yanzu kam a shirye nake, bari Ubangijinka ya aiko da nasa shi ma rundunoni. Sai aka tura masa runduna ɗaya, sauro ne kurum. Aka tura masa sauro, ta zo ta afka masa. Ta ci naman mutanensa, sai mutumin shi ne, sai wanda yake ya bi yana bin Namruzu, shi ne sauron yana cizansa, naman su duk ya fi, sai kowa yana tafiya ba nama sai kashi. To sai ɗaya daga cikin waɗannan sauro kuma ya shiga cikin hancin shi Namruzu. To a lokacin ɗayansu yana rayuwa shekaru ɗarruka. To shi ne dai Allah Ubangiji ya aza masa wannan azaba, an ce wato kwanaki da dama, wasu kuma suka ce a'a, shekaru ne wajen 40 yana cikin wannan wahala, wahala. Wasu kuma sun ce har 400 ma yana cikin wahala, yana so har ma Iblis wata rana ya zo masa ya ce masa, ai ya kamata a yi maka magani. Ya ce to me iya magani? Ya ce ai kankan nan yanda ya dame ka, bari a yanka maka shi. Za a sa kawo masa, sai ya zo masa da kai na zinari, ya ce gashi kan zinari nan na zo maka da shi in aja ma aza maka, shikenan wannan abu mai sauƙi. Ya ce to ya yarda. Daga nan aka yanke wuyarsa sai a mutu, kuma bai dawo ba. Aukan lazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Ko kuma labarin wani wanda ya zo ya wuce ta wata gari, ita ce Baitul Maqdis, wa hiya khawiyatun, kuma gashi ya ganta tana nan, gidaje duk sun faɗi, Wato benaye ne da gidajen ƙasa duk da kowa ya komai ya faɗi gashi garin da ta narke ta rushe, ba komai, ba wani abu, ba wani abu a cikinta, ba mutum guda yana zaune a cikinta.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Shin garin nan yaushe Allah zai raya ta, yaushe zai raya mutanen da suka mutu a cikinta bayan mutuwansu nan?
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Sai Allah Ubangiji ya matar da shi shekaru 100, sannan ya tada shi bayan shekara 100.
قال كم لبثت؟
Ya ce ya tambaya, ya aiko masa mala'ika ya tambaye shi, ka yi shekara nawa, wato ka yi nawa cikin wannan mutuwa ko kuma cikin baccin nan da ya ɗauke ka?
قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Da ya ga rana ba ta faɗi ba, ya ce, eh, na zauna ko rana ɗaya ko yini guda ko kuma dai yini guda da kuma rabi haka.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Ya ce masa, ka yi shekaru 100 ne kana kwance a wannan wuri. Ka ga abincinka da abin shanka, guzurinka nan ba abin da ya canza a cikinsu. Dukansu dai suna nan yadda dai aka ka bar su. Kuma shekaru 100 nan sun zama kamar yadda kai ka ɗauke su yini guda ko kuma da rabi.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Kuma ka kalli jakinka, ka dibi yadda ya zama, gashi nan ƙasusuwa farare duk sun rarrabu. A wurare yana kallo yana gani jakin ya zama ƙashi, ƙasusuwa. Ya ce to, ka dibi abin nan jakinka yadda ya zama. Za mu rayar da jakinka saboda ka zama aya, abun nuni ga dukan mutane su san cewa bayan mutuwa akwai tashi.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Ka dibi ƙasusuwan wannan jaki naka. Kaifa nunshiruha, ta ya za mu tada su, mu haɗa su, kowane kashi ya zo inda yake ya haɗu har ya tsaya, gashi nan jaki amma ƙasusuwa ne, ba nama ba fata. Allah ya daga baya ya halicci naman, ya gina shi da nama, kuma ya rufe shi da fata, kuma ya sa mala'ika ya busa rai a jikinsa har ya yi kuka irin na jakuna ɗin nan.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Da haƙiƙanin lamarin ta bayyana gare shi, ya fahimci hikimar Allah ciki, ya ce lalle na sani, qala a'lamu, a wata riwaya qala a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya ce na san Allah yana da iko akan dukkan komai, ko kuma an ce masa ka sani fa Allah yana da iko akan dukkan komai.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Ka tuna ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah tabaraka, ya tambaye shi, ya ce, ya Ubangiji, ka nuna min yadda kana raya matattu. Yaya suke za ka raya su ne bayan sun mutuwa? Ya za ka ce, me za ka yi da su su tashi?
قال أولم تؤمن؟
Ya ce masa, baka yi imani ba ne ya Ibrahim, baka yarda ba?
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Qala bala, a ya Ubangiji, na yi imani, na yi imani da cewa kai kana iya, kurum da ina so in ga abu da ido na, zuciya na ya nitsu.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا.
Kala ya ce masa, ka tara tsuntsaye guda huɗu, tabara ɗaya, zakara ɗaya, kuma ɗan jimna da dai su huɗu ne dai, wato cikin tsuntsaye. Ko da shike wannan malamai sun ce ra'ayi ne na masu ba da labarai, amma shi annabi bai faɗa ba, Allah kuma bai bayyana. Tsuntsaye da guda huɗu aka ce masa ya tara su.
فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Bayan ka kama su, ka yanka su kuma duka ka yayyanke su, ka harhaɗa su, gashin su da kuma naman su duka dai ka harhaɗa, sannan ka raba su kashi huɗu ko kuma kashi bakwai. Aka ce duwatsun huɗu ne, an ce wasu kuma sun ce bakwai ne. Ka ajiye sashe daga cikin naman su da gashin su da sauransu nan duka, Ka riƙe kawuna a hannunka, amma sauran ka ajiye a kan kowane dutse, ka ajiye juzu'i, sashe.
ثم ادعهن ياتينك سعيا.
Sai ka kira su da umarnin Allah, sai su zo maka duka, su zo su kowa ya ɗauki kanshi, su zama tsuntsaye kamar yadda dai ka yanka su.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Ka san cewa Allah shi mabuwayi ne mai hikima, yana yin duk abin da ya ga dama ya yarda da shi da ikonsa. Haka ko ya yi, ya tara su, ya ajiye su, kuma ya kira su, sai suka zo, kowanne ya tattaru ya tashi ya zama tsuntsu, ya zo kuma ya riƙe kansa, ya tashi ya zama ya koma inda yake. Sai Annabi Ibrahim ya gani, sai yake menene?
واعلم أن الله على عزيز حكيم.
To, Allah Ubangiji ya ce masa, ka san, ka gani wannan? Ya ce ya gani, ya imani da shi. Ya ce to ka sani Allah mabuwayi ne mai hikima, yana yin abin da ya ga dama duk cikin halittansa.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, sani waɗanda suna ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, Allah yana ninninka musu, kamar mutumin da ya shuka wato ƙwaya ɗaya na alkama misali, ta fitar da zangarniyoyi guda bakwai. To, cikin kowane zangarniya wato ƙwaya 100. Haka Allah Ubangiji ƙwaya ɗaya mai da ta 700, haka lada ɗaya kuma Allah ya ninninka maka shi har su zama 700.
في كل سنبلة 100 حبة.
Kowane zangarniya tana da wato ƙwaya 100. Haka Allah ya maida ƙwaya ɗaya ta zama 700.
والله يضاعف لمن يشاء.
Allah ko yana ninninka ladar abin da ka yi shi, kamar sadakan da ka yi ta bayan zakka, sadakan da ka yi wa wato wani wanda yake bashi da abun hannu, ko kuma ka yi ta a cikin asiri, ka ɓoye ta, ka ba wanda yana buƙatar ta, to Allah zai ninninka maka daga ƙwaya ɗaya so 10, so 700 zuwa da ƙarshe.
والله واسع عليم.
Allah Ubangiji shi mai yalwaci ne, masani ne, kuma shi ne dai mai yawan falala, kuma shi ya san duk abin da ya kamata ya yi wa bayinsa zai yi musu.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, sani waɗanda suna ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi saboda Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, kuma ba za su nuna fifiko akan waɗanda suka yi musu kyauta, sun yi musu sadakan nan, ba za su fifita kansu a kansu ba, ba za su yi magana a kansu ba, wala azan lahum, ba za su cuce su da wasu maganganu abin nan ba na marasa kirki ba. Lahumu ajruhum inda rabbihim, ladan su tana nan ta tabbata wurin ubangijinsu, kuma ninkin ladar shi ma dai ya tabbata gare su. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su na cewa wani abu zai same su, wala yahzanun, ko kuma su yi baƙin ciki kan wani abu ya wuce su. A'a, duk abin da suna jin tsoronsa ba zai same su ba, duk abin da kuma na alherin da suna zato ba za su samu, duk Allah zai ajiye musu kuma za su samu gobe a lahira.
Na'am, Maulana. Wannan mai tambaya na tambaya cewa wasu mutane suna cewa bai halatta a ce Ramadan Karim ba, saboda hadisi na An-Nasa'i, Imam Nasa'i, da hadisin yake cewa atakum Ramadan shahrun mubarak. To shin wannan za a iya dogara da wannan hujjan cewa shahrun mubarak ne ya zo a hadisi a hana mutane cewa Ramadan karim?
To, a bisa gaskiya dai hadisin nan na Abu Hurairata wanda wato abin nan Nasa'i da Baihaqi suka ruwaito shi, hadisi ne ingantacce. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, atakum Ramadan shahrun mubarakun. Ramadan ya zo muku wata ne mai albarka.
Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah ya faralta azumin shi a kanku ko kuma gare ku. Ta tufattah fihi abwabu sama, ƙofofin sama Allah yana buɗe su bada karɓar addu'an masu azumi. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ƙofofin wuta kuwa duk ana rufe su da rana ko kuma rana da dare, duka dai Allah yana rufe su, da ba za a samu dai waɗanda za su yi aikin da zai sa su a cikin azabar wuta a cikinsa ba. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, miyagun shaidanu kuma duka ana ɗaɗɗaure su, ba za su iya su isa ko kuma su aikata abin da da suna aikata a cikin sauran watanni ba game da muminai. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr, Allah yana da dare ɗaya a cikinta, lada ibadar lada a cikinta fi wato ibada cikin watanni guda 1000 ko kuma watanni 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, wanda da ya rasa alherinta ya rasa, lalle ya yi rashi. Ramadan malamai sun ce ai suna ne na Allah. In an ce Ramadan karim, to ai ba an faɗi cewa Allah shine mai karimci, ba ana nufin shi watan ne mai karimci ba. Saboda haka babu wani dalili da zai sa a hana faɗin Ramadan karim ba, a'a, babu komai. Ana iya shahrun mubarak, ana iya kuma shahrun karimun, duk ana iya faɗa, babu komai. Allah ya taimaka.
Amin. Wannan suna tambaya wai mace ce ta an sake ta saki uku, to kuma ta zauna zaman wata 3 bata ga jini ba, sai ta tambayi likita ya nuna mata cewa babu juna biyu a tare da ita. To menene hukuncinta? Za ta yaya iddanta yake?
To iddanta dai tunda likita inda musulmi ne, mumini ne, kuma ya duba ta ya tabbatar cewa ba ta da wani juna, ba ta da juna a jikinta, ana iya yin dogara akan abin da shi likita ya faɗa a saki a barta, watakila jinin ne ya ɗauke daga gare ta.
Shin zai yiwu mutum ya hana mutane yin wasu nau'o'i na nafila saboda yana ganin ba su halatta ba?
Kamar me? Wato ai ya kamata a sani na filfili dai duk nafila, duk wani abun da Allah ya shar'anta ana iya yin nafila daga irinsa. Azumi ana iya yin nafilar azumi, salloli ana iya yin sallolin azumi, zakka ana iya yin sadakan wato nafila. Duk dai wato Allah Ubangiji ya halatta, sai dai in akwai aka bayyana ga irin abin da aka haɗa shi da wani shaidanu ko an haɗa shi da wasu gumaka ko wani abu na duniya, to wannan za a hana shi saboda wancan illa. Amma nafila saboda a ce don ba ta zo ba bayyana ta ba, ba ta zo da wani cikin Alkur'ani ko cikin hadisi ba ta zo ba, ai ana iya yin ta in irin ta akwai an shar'anta shi.
Yaya mutumin da yake fama da laluran basur zai yi sallah, sannan kuma shin zai iya limanci wannan mutumin?
Wato kamata dai ya yi sallah kam, dole dai ya yi sallah kam, amma dai limanci ba zai iya yin limanci ba, tunda shi ba shi da tabbacin tsarki, dole da ya ba wani ya yi sallah shi kuma ya bi. Madalla.
To algata, wannan yana cewa ko yanda al'adar mutane yanzu na ɗiban kaya a kai wurin mai wanki a sa inji duka ya ta hautsinawa da mai najasa da mara najasa duka a sa sabulu, sannan kuma daga ba a zuba ruwa. Ko wannan yana isa ga kau da najasa?
Baya isa, baya isa, ai hukunci ne. Saboda haka in ka san tufafinka akwai rashin tsarki a ciki, ka wanke sosai, sannan ka haɗa a kai ma mai wanki ya sa su cikin injin nashi ya wanke su. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa. Saboda haka lalle ana buƙatar tufafi in za a wanke, ko kai ne za ka wanke, za ka ba iyali su wanke, dole wurin in akwai najasa ciki sai ka wanke, jini ne ko maniyi ne ko menene ne, duka dai a wanke shi sannan a bada. Shine.
Wannan dan uwa yana tambaya ko ya halatta ga musulmi ya ba da rashawa a bisa darura na neman haƙƙinsa ko kuma kuɓuta da addininsa ko dai wani kunci wanda in bai bayar ba ba zai samu haƙƙinsa ba.
To malamai dai a mazhabanmu na Malikiya sun yarda idan dai ka nemi haƙƙinka ka kasa, kana iya sayan haƙƙinka, kuma wannan haƙƙinka ba zai ɓace ba, gobe a lahira za a maido maka.
Kana iya karɓa kamar abin nan mai aka cewa maita. Mushe ne ko aka cewa? Yawwa, kamar yadda kana cin mushe idan ka matsu saboda matsuwa, to haka nan wannan ma kana iya bayarwa, amma ba halal ba ne.
Tambaya na ƙarshe, wani na cewa ko da'awa wata mace ta yi da'awar cewa ma'aurata biyun nan ta shayar da su, auren yana mutuwa ga haka, wannan da'awa kawai ba tare da tabbaci ba.
Sai dai wannan aikin ku ne ko alƙalai, sai ku tabbatar, ku nemi shaida, to ku neme ta da shaida, ta kawo shaida. In ya tabbata za a karɓa, za a yi aiki da wannan. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta yi haka, ta ce ai ni ne na shayar wane da wane da wance din, ni ne na shayar da su duka, kuma annabi ya yi aiki da wannan. In dai akwai tabbaci ba komai, in babu tabbaci kuma ba za a yi aiki da shi ba. To Allah ya taimake mu duka.
Wannan yana cewa hukuncin mutum da zai zauna a kabari yana wa mamaci magana.
Ma hukumul julusu inda alqabri wa tahaddus ila almayyit? To wannan ai soyayya ne ta kan sa, ko kuma tsoro, ko kuma firgita, ko fargaba yakan sa mutum dan adam ai yana magana da kanshi. In ya matsu zai magana da kanshi, zai magana da wannan garu, zai magana da abubuwa duka. In ya damu zai fada cikin wannan abu, ko ba haka ba? Wani lokaci ya ce ne mutane mai na yi muku ana yana magana da ko mutanen gari duka, ko mutanen ƙasa duka, ko kuma na duniya ma duk gaba ɗaya yana magana, za su saurare shi ne? Halin ɗan adam ne. Ka zauna kan kabari ka yi mishi addu'a yana da kyau. Ka zauna ka karanta mishi Fatiha, ka yi mishi addu'a, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kuɓutar da shi ga tambaya na kabari da sauransu. Wannan yana da kyau, babu komai. Amma ka yi hira da shi ɗin hali ne wanda take zuwa a gun mutum, ba wai wani abu ne muhimmi ba, ba dole ba ne ka yi magana.
To wannan na ƙarshe na cewa ko mutum zai iya niyan rama azumi da wani azumi, kamar ana bin sa azumi a Ramadana sai ga sita Shawwal, ya ce ya niyan sita Shawwal kuma da rama, ko duka ya ɗora su akan niyya?
Da rama dai kuma ya nufi Allah ya bashi lada na sitta Shawwal. Shi ladar sitta Shawwal, kasan Imam Malik saɓanin sauran limamai, shi ya ce malamai na da na zauna Madina da su duka har kai, wato duk malamai na har ka kai sahabai, ban taba ganin ɗaya a cikinsu yana azumin sitta Shawwal ba. Saboda haka shi a gunsa yinsu akwai karhanci. Da ka tambaye shi menene dalilin shi, watakila ba sa yi saboda kar jahilai su ɗauka wajibabbu ne, wato sitta Shawwal ɗin farilla ne akan mutum sai ya yi su. Sai wasu su ce mu ba za mu yi sallah ba, bari mu cika sitta Shawwal ɗin akan abin nan kan azumi, kan watan azumi, sannan mu bari. To amma dai fi bisa gaskiya mu muna amfani da sitta Shawwal. Mu Malikiya ne, muna kuma bin Imam Malik akan matsaloli na ijtihadi. To amma idan sunna ta zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai mu yi aiki da ita. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da Abu Ayyub al-Ansari ya ruwaito, ba ya ce wato ashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal faka'annahu siyamu dahar, ko kuma faka'annahu sama dahara. Wato mutumin da yayi wannan daidai da mutumin da ya wato ka siyami dahari waɗannan da kwanaki. Wannan hadisi kaga yana nan shi akwai cikin Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nasa'i da Ibnu Majah da kuma cikin Tabarani. Wayannan duk sun rawaito wannan hadisi kuma ingantacce ne. Saboda haka mu idan mutum ya tambaye mu za mu ce kai sitta Shawwal din, amma dai ka san ba farillu ba ne, ba kuma suna cika maki na azumi ba. To in akwai kana da kwanaki na ranko na azumi da kuna kana so ka yi sitta, to ka yi ranko kuma ka yi nufin Allah ya baka ladar kwana 6 ɗin ma, inda kwanakin sun kai haka, to Allah sai ya baka ladar ka, ya baka ladan azumi kuma ka samu ladar waɗannan sita Shawwal a ra'ayin wasu malamai. Wasu malamai kuma sun bi hadisin nan na Abu Ayyub al-Ansari wanda yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mutumin da ya azumin kwana 6 Bayan fitr na Ramadan, daidai yake da kamar mutumin da wato ya cika shekaran wata na Ramadana, watanni 10 kenan ba, kwana 6 ɗin kuma wata 2, kowace rana wata kwana 10. To amma a nan in ka lura ya ce man sama ta ayyam ba'd al-fitr, bai ce ba'd Ramadan ba. Man sama, to shine wasu Malikiya suna ce ba dole ne ka yi su a Shawwal ba, ko bayan Shawwal man ka yi su kwana 6 ɗin nan za ka samu lada. To amma dai a tsaya akan abin da shi Annabi ya faɗa. Mu dai ra'ayinmu wannan ne, don ƙasan da za mu je ɗin nan, garin da za mu je ɗin, ba wanda ya dawo ya santa sai Annabi. Saboda haka abin da ya gaya maka ka riƙe shi, kar ka yi wasa da shi. Kuma Imam Malik imami ne, abin da ya faɗa za mu bi shi a kansa, inda ya dace da abin da Annabi ya faɗa shikenan. Ba za mu kuma mun yarda ya fi kowa ilimi, amma limamai guda uku kam dama sun ɗauka wannan sunna ce. Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal duka sun ɗauka siyam sitta min Shawwal sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yayi zai samu lada. To saboda haka dai wato lalle lalle ne mu sani, in kayi ranko kayi niyyar sitta min Shawwal, wasu malamai sun ce za ka samu ladan rankon, za ka samu kuma ladan sitta min Shawwal. Wasu sun ce sitta ɗin nan lalle su kasance daga Shawwal. Wasu kuma daga Malikiya na gansu sun rubuta a littattafansu cewa kwana 6 ne bayan fitr, tunda aka ce bayan ka bar azumi ka yi kwana 6. Ba ce wata riwaya akwai ta na Abu Ayyub al-Ansari, yanzu mun karanta ta. To idan ka yi su kowane wata ma shi kenan, ko Zulqa'da ne ko Zulhijja ne ko abin Muharram ne ko Safar ne, ka yi su to zaka sami a cikin shekara din ka yi su zaka samu wannan lada. To amma dai abin da ya kamata dogara da shi, abin da ya zo cikin riwayan da limamai guda biyar ɗin nan duk sun tabbata a kanta. Su ne Muslim ya ce sitta min Shawwal, min Shawwal. Abu Dawud sitta min Shawwal, Tirmizi sitta min Shawwal, Nasa'i sitta min Shawwal, Ibn Majah sitta min Shawwal. To kaga ya kamata dogara akan wannan. Ba za a yi shakkansa ba. Allah ya taimake mu. Yawa.
Yana cewa ko ya halatta mutum ya kira ɗansa ko wani da suna Abdul Nabi ko Abdul Rasul, ya sa masa suna haka?
To Abdulnabi, Abdulrasul, ai kalmomi ne ba su zo da zahirinsu ba. Ba ana nufin bawan Annabi, bawan manzo ba ne. Ana nufin masoyin Annabi, masoyin bawan, masoyin manzon Allah. Shi Abdu ɗin nan a nan ma'anarta soyayya. Kuma in an yi shi ba laifi. Karka ce abun nan, ai kakan Annabi Abdulmuttalib ko? Annabi ya canza sunayen mutane da yawa. Me yasa bai canza wannan ba? Da yawa sun zo da sunayen wanda ba daidai ba, shi a'a, sunanka kaza ne. To amma Abdulmuttalib ba bai ce ai cikin kakanninsa a bai kamata ce Abdulmuttalib ba, sai a ce wato a canza masa ko Abdullahi ko abun nan, ko an gane magana na? Saboda haka wannan suna babu komai, sai dai kaga mutanen mu wasu waɗanda suna tsananta abubuwa, suna tsanta dai. Na gaya maka dai, Abdulnabi, Abdulrasul ana yin sa akan cewa masoya Annabi ko kuma masoya manzo, shine ma'anan su na hakika. Ba ana nufin bawansa wanda yake bawa bawa ba. Wane ne wani an ce masa ya zama bawan Annabi zai ƙi? Ai ba mai ƙi. Saboda haka amma dai Annabi bai ce ku zama bayina ba, kuma ba a ce za a yi Abdulnabi da nufin cewa bawan Annabi ko Abdulrasul ba, a masoyin Annabi da masoyin abin nan. Kai kana ce shi masoyi, menene ma'anansa? Wato masoyi wanda yana son masoyinsa, yana bin shi sawu da kafa, ko ba haka ba? To mutumin da yana bin Annabi sawu da kafa shine ake ce masa Abdul Nabi, Abdul Rasul. Saboda haka ba a hana ba. Kaga mun ga Abdul Rasul ɗin nan na Afghanistan, mun san shi, mun haɗu da shi wurare da dama, mun yi maganganu akan sulhu lokacin da muna batun sulhun su ma mun shiga ciki. Ana a gabansa ana kira Abdurrabbur Rasul, ana ce masa Abdurrabbur Rasul. Yana manta ma baya ba da amsa, sai an tunatar masa ina ce Abdul Rasul. Amma bisa gaskiya Abdu, wato Abdu Rabbir Rasul. Amma bisa gaskiya duk wannan takallufi ne. In ce Abdul Rasul ko Abdul Nabi ba komai ba ne inda an nufi nufi mai kyau.
Wannan kuma yana cewa me hukuncin huɗuba da harshen da ba Larabci ba, ko kuma a yi da Larabci rabi kuma a yi ko da Hausa ko da Turanci?
Huɗuba dai ka yi ta da Larabci, don manzo Allah a lokacin da ya zo Madina, a cikin majalisin shi, a cikin tarayya, akwai waɗanda suna harshen Larabci, akwai waɗanda suna harshen Ibrananci, akwai waɗanda suna harshen wato Farisanci, duk akwai su ko? Amma bai ce ma kowannensu su yi huɗuba da wani harshe ban da Larabci. Ko da shike na ji labari wata fitina ta sami wasu 'yan uwanmu a ƙasashen yammacin Afirka. Sun fara yanzu suna hudubobinsu, suna addininsu. An kawo mini su a rubuce a cikin wannan abun na'urar nan da abun nan cikin telefon. An zo na gansu suna huɗubar Juma'a da harshen Fillanci. Wataƙila ma wannan ma ba Fillanci ba. Ina so da ina samu sai in gitta masu mala ma su duba ko wannan harshensa daidai ne. Na tabbata dai Fulani ai malamai ne. A cikin Fulani akwai malamai, akwai limamai. Ga Shehu Usmanu da Abdullahi, wanda ba samu Abdullahi suna magana, ba samu irin cikin Larabawa da samu babu irin shi a zamanin shi. Ba saboda haka wato ba Fillanci shine laifi ba ne, a'a, sha'ani ne wasu suna karanta littattafan da ba su shafe su ba, kamar Hanafiya, su sun ba da izini kai huɗuba da harshen su, da harshen Farisanci, kai huɗuba da harshen wato harshe da irin na Atiya, na Asiya, wato abubuwa da kamar na harshen Indiya ko abun nan, kai dinga yin wa'azi, kai dinga karatu. To amma wannan ka yi shi na ji, gobe kuma in ka je lahira aka ce a baka yi Juma'a ba saboda waɗannan hudubobinka ba sa cikin tsarinmu, ya za ka yi da shi? Ka yi yadda shi mai abun ya yi, ka samu ladansa. Shi ne dai wato mafassarar huɗuba ba laifi ba ne. Idan aka a yi a shirya huɗuba rubuce, a ba wani kafin liman ya karanta ta, a zo a fassara wa jama'a su ji ta. Kamar na ga a nan masallacin Abuja su da kam suna yi, ban sani ba yanzu ana yi ko? To kaga ba abin da ya fi wannan, sai a yi karanta musu kuma a fassara musu, mutane su ji, shi kuma ya tashi yi huɗubarsa normally ba komai. A taƙaice dai fatanmu duk musulmi Allah ya haɗa zukatansu, ya tsarkake zukatanmu da zukatansu, ya ba mu kuma kamun kai da nisantar abin da Allah baya so. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.